Ina za ki ne kuma?
Ikon Allah. Da yanzu nake cewa zan tura kira ka malam. Sai gashi kuma Allah ya je ka. Zan fita ne zan kai waken nan gidan mai lotso. Ya auna ya ga kwano nawa ne a samu kuɗin da za a je a karɓo yarinyar nan ko?
Haba Zuwaira. Me yasa kika damu da yarinyar nan? Yanzu saboda Allah yarinyar nan, tana sa ki hawaye da damuwa. Yarinyar nan ta gaya miki abin da ta ga dama da takaici shine zaki damu ki ce sai kin je kin yi belinta. Ba kiya zuwa ki duba cikin akwatin ta ki ɗebi kayan ta ki je ki sayar, in yaso ki je ki belin nata, sai kuma ki ɗau abincin da za mu ci ki ci ki je ki belinta. Akan me?
Wallahi malam, zuciyata duk ta karanta min waɗannan abubuwan, amma sai na danne saboda ni na riga na haife ta. Ka san in ka riga ka haifi mutum a cikinka ba yanda za ka yi, kuma ba za a canza mata iyaye ba, 'yar mu ce mu kuma iyayenta ne malam. Dole dai a gurin nan shi za a yi, ko ba haka ba? A akwatin ta babu wani abin kirki da za a daga a siyar, duk ya maye ma ce a ciki.
Ai shikenan, sai ki je ai. Ni bari ki gani.
Sai na dawo.
Wahala ce bata ishe ki ba, sai ki je ai. Yaro ina sa ka takaici da damuwa da abin saboda Allah.
Aminu kenan, ka ga yadda ka yi kyau kuwa, ka yi wani jiki.
Wani irin kyau kuma? Haba, kina kallo na din na sha wahala na exam, na rame da kuma tunaninki da ba kya kusa da ni bana kallon ki.
Aminu, ya dace a ce an yi maganar auren nan da ni da kai. Ni gida an takura mun tun lokacin da na ƙara NCE na. Aminu, kai nake jira, an dame ni da in fitar da miji.
Alhamdulillah dai tunda dai na kammala karatu na cikin nasara, yanzu aiki shine neman aiki shine gabana. Kuma kin san a wannan lokacin babu wanda zai ki ɗauki ɗiyar shi ya baka da sana'a yi ko aiki. To yanzu aikin shine muka sa gaba wurin nema, bi iznillahi ta'ala ana samun aiki kawai za ni turo.
Aminu, har kana tunanin sai ka samu aiki, amma kar ka manta ana kawo na gani ina so before a yi aure ko?
Wani hanzari kuma da kika kawo yayi. Yanzu ina ganin abin da ya dace shine zan je in samu ainihin ƙanin mahaifina na mashi magana. Idan na mashi magana sai a turo ko kuɗin na gani ina so ne ko kuwa. Duk da na samu aiki kuma sai a sa biki.
Shikenan, kawo sai mu yi bikin mu ya ni ma hakan gaskiya zai fi mun.
Ai ni na ƙagara na ɗauke ki na kai ki cikin gida na dinga kallon ki a kullum.
Allah.
Wallahi ki min kwalliyan nan irin taki da ke yi mai kyau.
Ahmad! Ahmad! Haba Ahmad. Tuntuni ina ta neman ka a dajin nan ashe kana nan. Ibrahim. Ina Ahmad?
Yau za ki mutu da ke da ɗan cikin ki.
Hello, my sweetheart.
Hello? Wai ko ka san ƙarfe nawa ko yanzu?
Ah, dare kina nufin yayi ne sosai?
Dare yayi mana.
A to tsaya ki ji, wani abu nake yi yanzu mai muhimmanci, amma nan 30 ma mun gama.
Amma
Kin ga tsaya, tsaya, ba na minti 5 zan kira ki, ba na 5 minutes zan kira ki yanzu.
MTN number you're trying to call is currently switched off. Please try again later. Thank you. The MTN number you're trying to call is currently switched off. Please try again later. Thank you.
Kai zuwa ne in same ka in gaya ma matata matata ce. A kan me yasa ka dinga leƙan matata ta shiga ban ɗaki? Wa ya baka hurumin haka?
To ɗaki na ne ike yoyo na hau na sa foti.
In darare ne akan ɗakin kai ke zuba cikin ɗakin. Akan me? In tana ban ɗaki sai ka ɗora bulo ka ɗaga kana leƙa ta, haka ake rayuwa. To wallahi daga taka jin gaya ma idan baka daina ba, dan na san me a cikin butar, wallahi sai na je na sanar da yan hizba da gidan baban gwari.
Eh, alwala zan yi Sallar magariba in?
Itikafi zaka shiga. To itikafi zaka shiga. A nan zaka yi mutane alwalar me a ciki? Ai aikin ban
Uwar kurciyar da ba ta da gashi fa sunanta ya tun a duniya Allah ya nuna ma makomar ka.
Wannan daban.
Tun a duniya makomar.
In ma ka faɗa haka ni kake gaya wannan magana Wallahi ka jira sa dan halaka fasa da ni da kai wanda ifasa Allah ya tsine maka.
ba da kai nake.
Kai ke bai zuwa kungulu.
Mun kama ta. Ya haka?
Shi kenan.
Watan keci ranar nan da har mun ɗebi ruwa kika iya juyewa ki tafi. To kar ki ga mun miki lakwalakwa a burtsatse saboda mun ga da mutane ne ba ma son mu zubar da mutuncinmu kamar yadda kike zubar da mutuncinki. Yau to bara ranar ta da za mu ci ubanki kuma in ga uban da zai ɗaure miki gindi in gansa a wajen nan uban da yake ɗaure miki gindi.
Me yasa a lokacin baki ɗau mataki ba in kin isa?
Ni kike ce
Ai abu da ɗumi ake yin ta.
An
Kika mare ni?
An mare.
To wallahi za ki san kin mare ni. Ni kika sa hannu kika sa kamar jar iska an mare.
To, kin gani kina ta zanzari da kina ta zanzari. Shi al'amari na duniya komai fararre ne, ƙararre ne, kuma komai yana da lokaci in dai an yi haƙuri. Kin gani kamar jiya jiya kike man magana in turo in turo, gashi yanzu Allah ya na samu aiki.
To yanzu Aminu, yanzu na san cewa kana sona, yanzu ka tabbata min cewa kana sona. Kuma na ji daɗi sosai wallahi.
Tab, ina son ki. Yanzu ne kika gani? Ai lokacin da zaki tabbatar da cewa ina son ki sai lokacin da kika shigo cikin gidana. Lokacin zan nuna maki so da ƙauna, zan ririta ki, in mayar da ke ƴan lele, in shagwabar da ke.
Allah.
Ƙwarai da gaske.
To wai yanzu me ka shirya mana na zancen bikin mu?
To, biki dai in aka yi biki aka shagali aka cashe aka ji daɗi muka zo muka ɗebe ki muka kai ki gidana, kin ga in na fita tun ƙarfe 6 na safe ba zan kuma dawa gida ba sai ƙarfe 1 na dare.
Tabɗijan, wallahi ai in muka yi aure ba za ka ƙara fita ba, ko kofan gida ba za ka je ba.
Ki oke, ba kya son in fita ƴan mata su ganni. Ashe kina kishi na.
Baka san ina kishin ka ba? Sai ran da na ganka da mace a mota, lokacin za ka san ina kishin ka.
To miya ne ba sai ki ɗan yi waving ɗina ba kawai.
Yayi kyau.
Ya haƙuri ranke daɗe, ba zan ƙara ba. Wallahi zangon ne bani wani lemo da suke sha wai Power Force. Shine na ɗebi Power Force ɗin nan duk na ci na gigice.
Ɗan Liti, ka san abin da ya sa na kiran ka? Dan Allah dan Annabi, abin da kake yi baka kyauta ba. Baka kyauta ba, ka daina. Ka ga makota suna jin mu suna ganin mu irin abubuwan da kake yi. Kuma a ce na ƙyale ka kana abin da ka ga dama, ka zama ɗan mace kenan. Kar ka sake yi, saboda ka ga yayanka ba haka yake yi ba.
Kuma wannan Habu ne ɗan gidan Yami jikan Jatin ya ce a kawo kawo don mu fita daga cikin talaucin da muke ciki.
To kamar yau da Habun ya kai wa gyatin, ai da su ma talauci ne, talaucin ya kashe mu. Ka ba wa Habun ya ba ma gyatin, su kansu ai da a talaucin suke, sai da ka ba su kai arziki, mu Allah zai mana arziki.
Habu ɗan gidan Iyami.
Babu ruwana da gyatin ma bare Habu.
Shi ne ya ce wai daga Ciromawa aka ciro takardar aka ce a kai musu.
To ka mayar musu, ka mayar musu, bana buƙata. Allah zai ba mu. Su ma dama ba a cikin talaucin suke ba, yargar yargar. Ba su da komai.
Ta wai ai sun koma Sharoro Dam.
To
Da aiki can za su mai da kawu.
Wane kawu?
Sharoro Dam za su mai da kawu can.
To ije can ya karata. Na gaya maka kamar yawa da Habu wannan takardar ije i kai wa gyatin su nemi wanda za su baiwa. Mu ba ma cin haram.
Wani ma za su ɗauke ni a lafan.
Ba za ka je ba. To ni dai yanzu na gaya maka duk matar da kake so ka nemo tan aura maka ita, ka daina kawo kawon mata.
Za ta dinga ɗaura zoɓo tana siyarwa a Tarauni.
To shi kenan.
Kenan.
Allah ya shirye ka.
Amin.
Ka daina min wannan
A kwandila ko Tarauni ta dinga ɗaura zoɓo tana siyarwa in aure mai zoɓo.
La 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 la. Kika zubar min?
Yi haƙuri.
In yi haƙuri? Tun safe in shanya abu ina jiran ya bushe zan yi amfani da shi da yamma, yanzu ki zubar min ki ce in yi haƙuri?
To ki yi haƙuri Sadiya.
Ban san ta ba, ban san ta ba, ban san wata haƙuri ba, ya zama dole ki biya min zogale na. Ban san haƙuri ba.
Ki yi haƙuri. Kika mare ni Sadiya.
Na mare ki.
Ƙara mata, ƙara mata wani.
Kika mare ni.
Na mare.
Ƙara mata kuma ƙara mata mari na.
Kika mare ni
Kuma ƙara mata. Yau.
Kai dan liti kana son kai albarka kuwa? Matarka ta mare ni amma ko ka ce ta ƙara min saboda tsinanne ne ka Allah ya tsine maka albarka matarka ta mare ni.
Idan kika sake kira na ɗan litin tsirara sai na tsinke ki da mari.
Na biya ga tsinken da mari ka da ku Allah ya tsine maka albarka.
In kin tashi tsine mini ki bi doshin asuba saboda za ta fi shiga, in kika tsinan da rana ba za ta bi ni.
Ai wallahi tallahi tsinuwa kan ka gamu da ita. Tsinuwa ka gamu da ita, ka zama tsinanne. Kai da kai tsinanne.
Kika tsine min tsinuwar ki ta bi ni. Na san ba abin da za ta yi min in dai munafuka za ta sa min ido akan business ina da nake a dinga yi min shuni. Ana tura mu na
Ni ce munafuka in tsuguna a ka ce min munafuka da kai da matarka, matarka ta mare ni ka ce ta ƙara min mari.
Rana zan yi rana.
Kai ki manta da Allah yaro ya sayo kuma ki gyara min kamar yadda na aje kayana.
Zan gyara miki.
Allah dai ya tsine maka albarka.
In dai tsinuwar ki ce amin, da tsinuwar ki da tsinuwar kare duk ɗaya ne.
Tsinuwan nan da zan maka wallahi ka lalace ka gaba. Ka lalace ka gaba.
Lalace.
Ni wannan na yi zawo ku ne ka ga wannan magana na ne ka ga shi kenan babu komai. Zan tsine maka wallahi ba kuma tsine maka duk sallar da dai ba za ka albarka ba.
Ke da kika sha kawo kwanan gida yan sanda su kwana da ke na taɓa tona miki asiri saboda kina gyati mata.
Ta illa la ni shari za ka yi min tsinan ne, shari za ka yi min hanyar da min shari. Allah ya tsine maka albarka wannan ya min shari. Ya min shari na kwana.
Lafiya da binki da sassa bata?
Na fa lafiya, wannan yaro ya sa ni a gaba da shi da matarsa. Matar ta yi shi ya yi. Shi ne abin ya dame ni na ce to bari in tashi in zo in gaya maka. Ni abin ya ishe ni. Idan tana yi min ma maimakon ya tsawatar mata sai ya ce ƙara. To ina dalili ina ɗan mafari wannan bala'i wannan masifa. Shi isa ni abin ya ishe ni ya dame ni na ce to bari in zo in gaya maka. Kai kaɗai ne za ka yi min maganin wannan masifa da ta abu. Domin wannan ya zama masifa. Ya yi aure kuma maimakon hankali na ya kwanta in ji daɗi, a'a sai tashin hankali kullum kullum. Shi ne na ce bari in zo in gaya maka abin nan fa ni ya ishe ni. Kai ne za ka yi min maganinsa, ka yi min maganinta.
Ɗanliti ba ya jin magana.
Allah ka shiri ɗan liti.
Amin.
Allah ka shiri ɗan liti zuri'a sama da zai haifa nan gaba, Allah saka da su biyo halinsa.
Amin.
Allah ya shirya mu.
Amin.
Amma ina ganin abin da ya dace yanzu, ai ta roƙon Allah.
Ana yi.
Ai ta ci gaba da yi. Wata kan nima ba ke ba ma, nima abin da ya mun kenan a kasuwa. Cikin bayyana jama'a ya wulaƙanta yaran nan.
A kasuwa?
In ji bayyana jama'a. Cikin talatalan kake kasuwa ma da ta dinke ga kasuwar kara, kasuwar shanu, abin kunya.
To ashe gara ni a cikin gida ne, sai dai makota su ji hayaniya.
To gara makota su ji. Ki koma, zan zo gidan. Zan sa ko da baya nan ya fita, zan sa a nemo min shi. Za a yi mai faɗa.
A haɗa har matar.
Duk za a haɗa gaba ɗaya har ita, tunda ita ba ta da kunya.
Ba ta da kunya, ba ta da kunya. Tana yi yana yi, tana yi yana yi, kaman ba ni na haife shi ba. Fi sabilillahi, ko kuma ina da miyagun abokanai ne da suke ganin yana ziga su, ko kuma su suke ziga shi, Allahu ya alamu.
Ke dai albasa dai ba ta halin ruwa ba ne.
Wallahi haka ne, haka ne wallahi. Amma ni abin kuma ya so mu bani tsoro.
Ba komi.
Wallahi tallahi.